Hadisinmu na ƙarshe a yau, alkalimatul hikima, kalma ta ilimi, dalatul mumin, kaya ne da ya ɓace wa mumini. Duk inda ka ji ana karatu, dai sai dai da yake ba ma ce duka ba, saboda yanzu duniyar mu ta zama akwai waɗanda da gangan so suke su batar da mutane. To ka zaɓi inaka inaka wanda wa yas'alul ulama ko wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati, ka kwaikwayi masu bin sunnan annabi. To duk inda ka ji malamin sunna yana karantarwa, ka zama kana wajen. Duk inda ka ji malamin bidi'a yana karantarwa, ka nisanci wajen. Zai iya jefa ka a rami baka san ma ka faɗa ramin ba. Jama'a mun gane ko? Amma da ba dan muna da bidi'a ba, sai mu ce duk inda ka ga ana ilimi ka saurara, za ka samu wani abin da ka manta ko kuma ma baka sani ba duka. To amma yanzu sai da taka tsantsan. Jiye-jiye nan da kuke a TikTok, jiye-jiyen nan da kuke a Facebook, babu alheri a ciki. Ku dawo ku dinga sauraron maluma. Ana sa wa'azin malam na Juma'a, ku dinga sauraron wannan. Malamai suna yin wa'azi mai kyau, amma yadda za a ɗan gutsuro magana ƙit, sai a barka ta hana ka bacci. Sai da kana da riƙaƙƙen abu mai kyau, sai a mai da kai ka kama mara kyau. Haka suke a cikin TikTok, haka suke a cikin Facebook, haka suke. Sai a ɗan yanko magana ba gabanta ba farkonta. Shi shugaban rigimar ma yanzu ya gano haka. Dutsen Tanshi, wani mutum ne wai Dutsen Tanshi, wai ya ce wai yanzu duk wanda yake yankan maganarsa zai kai shi kotu. Shi ne sarkin yankan magana, ba ba gaba ba baya. Ya ce bari in samu ku, bari in samu ku. Ya kit yana zuwa ya kit. Yanzu shi ma an fara masa ba gaba ba baya. Ya ce wallahi kaiwa zai yi, sai ya yi claiming damage. Ai babu alheri. Maganar da baka san farkonta ba, baka san ta ba, ta yiwu an faɗi magana, warware ta yana ina. Ta yiwu an riga an yi muƙaddima ko nan kawai ana ci gaba da karatu ne, sai a ɗau ba gaba ba baya. Sai to kun ji wane, duk girman ilimin shi kun ji iya kaga ruɗa maka ƙwaƙwalwa kenan. Saboda haka ku dinga neman karatu tsayayye, ku sauke shi, ka ji farkon muƙaddima, ka ji har ƙarshe. Wannan shine yafi kyau. Amma wallahi kuna bin irin wannan ɗan ƙirƙirƙiɗin, kai kuma kana ta tunanin data ka, data yanzu ba ta da wani tsada, 300 ce. Wataƙila za ka iya sauke karatu uku. To ba alhamdulillah ba? Kai karatu ɗaya ma alhamdulillah. Amma wai kana tuna wannan ɗan kilik ne kaɗan, MB 7 ne, wannan MB 10 ne. Watakila gubar da zai jefa maka kuma shi kenan har ƙarshen rayuwarka, har ƙarshen rayuwa. Yanzu dai shi ji Dutsen Tanshin nan, jama'a wa za mu bi? Annabi za mu bi ko Imamu Malik za mu bi? Jama'a wa za mu bi? Ba annabi za mu bi? To ya shiru a nan da yake mugu ne. Ya ɓata maka Maliku, ya rusa maka Maliku, ko kuma kai baka yi saka gano maganganun annabin ba sai ta hanyar malami. To ya faɗi malamin da duniya ta yadda da shi, an yadda da tsoron Allah shi, ya yi condemn ɗin shi, to wa za ka kama? Shi kuma ba malami ba, ko aya baya iya janta da kyau. To amma sai ya maka wani abu, ya yi blocking ɗinka. Annabi za mu bi ko Maliku za mu bi? Dole mu ce annabi za mu bi. To amma da zai ce jama'a, fahimtar Maliku za mu bi ko ta Ibnul Qayyim za mu bi? Fahimtar Maliku za mu bi ko ta Bukhari za mu bi? Duk waɗannan almajiran Imamu Malik ba su kai ma almajiran Imamu Malik. Duk wani malami da zai kira ba zai kawo kamar Maliku, amma da yake mugu ne ba zai faɗa haka ba.
To ko kuma ya kwatanta da kanshi. Jama'a, fahimtar Maliku za mu bi ko fahimta ta za ku bi? Da faɗa haka mu nan ya isa. To dama ya za a ce ga annabi kuma ba za mu ɗauka ba annabi ba. To amma fahimtar maganan annabin wane ne zai koya ma? Ba sai malami ba? To malamin na kusa da annabi ko na wanda ba na kusa da annabin ba? To kawai yanzu kawai sai mayar ma da ni dai abin da aka ce Maliku ya ce ai shirme ne. To rabin addininka ya rushe. Rabin addininka. Saboda magana ne annabi zai faɗa sai a ce maka wannan wajibi. Magana ne annabi zai faɗa sai a ce maka wannan mustahabbi. Magana ne annabi zai faɗa sai a ce maka wannan nashi ne shi kaɗai manzon Allah. To kai ko ni ina za mu iya tantance wannan? Ba sai malamai ba? Kuma Ƙur'ani ma ya ce mu bi su su malaman. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda. Mai bin fassarar da ba ta malamai ban ji Allah. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi. To yanzu don Allah wannan ba shaidani ba ne? To ka ɗan ji kilif ɗin shi kilif? Ne, Izalan Jos, ‘yan gargajiya kilif? Izalan Jos, ɗan wane ne? Kai iya nan kawai ka ji hankalinka duk ya tashi. Da gila ma ka ce to kai kama bar daina ma sauraron izalan ma gaba. Alhali shi shaiɗan ne. Wallahi malam, gidigat. To shi yasa ba zan ce kowa ka saurara ba. Maganar annabi sai an fassara maka. Ko ni magana ta wallahi sai an fassara ma. In na ce maka na ci abinci, na bar nan, sai jama'a na ci abinci shi yasa nake ta shan ruwan nan. Wallahi sai an fassara ma. Wani zai ce maka me na ci? Wani zai ce maka me na ci? Sai a yi fassara 10 akan wannan magana. Ni da shara ne ma ana maganar manzon Allah. To manzon Allah ne zai faɗa mutum ya ce shi zai ɗauko daga bakin manzon Allah ya gane. Fasalu ahla zikri. To duk kar ai wannan. Jama'a wa za mu bi, annabi ko Malik? Ya yaɗa. To ka gani wannan ai masifa ne a bayan ƙasa. Eh, ba ahlus sunna ba ne. Duk abin da yake kala mana komawa kan shi. Su ahlus sunna su ne suka ce Qur'ani shine farko, sai sunnan manzon Allah shine na biyu, sai ijma'i ko qiyasi, ko qiyasi sannan sai ijma'i. Malamai me suka fahimta akan maganar manzon Allah? Kuma malaman ba irin na wannan zamanin ba, ba irin na zamanin shekara 100 ba ma, ba na shekara 200 ba ma. Shi Maliku ana masa magana yana karnin farko ne. To wani sai ga kamar an dage, annabi ne ya ba da shaida kan Imamu Malik. Shi baya iya yawo a ƙasar Madina ma da takalmi. Ya ce ƙasar da annabi yake kwance ba za a taka ta da takalmi ba. To shi da me ya je yake yawo a Madina? Imamu Malik baya karanta hadisin annabi kamar yadda nake karanta, sai ya sa sabuwar riga, sai ya goge bakinsa, ya yi wanka. Duk nan zaka je yana ƙanshin turare saboda girmama manzon Allah. Baya ɗaukan hadisin manzon Allah a tsaye. Ya zo wani majalisi zai wuce, aka ce kaga girman kai ko? Ya ce a maganan annabin ne ban ga gurin zama ba, zan ɗauke ta a tsaye. To irin wannan mutumi da ya nisa wajen san manzon Allah da takawa da tsantseni, to wani yake cewa to ka bar shi, to ya gaya mana wanda zaka kama, wanda zai maka fassarar maganar manzon Allah.
Amma mun gane wannan ko? To mu yi hankali. Allah ya sa mu dace. Fa yasu wajadaha fa huwa ahqqu biha. Duk inda mumini ya samu magana mai kyau ta ilimi daga bakin malamai na kirki, yanzu za mu dinga haɗawa da malamai na kirki. Shi yasa mai aharin ma ya ce wa yaktadi bil muttabi'ina. Allah ya sa mai kwaikwayon masu bin sunnan manzon Allah sallallahu. To kaga sama da shekara nawa nawa ma mai ahalari ya ce wa yaqtadi, shi kuma yana cewa a'a, in annabi ya ce kaza shikenan. Eh mana, shikenan mana, in ka san manufar magana ba. Wani mutum ya yi alwala ya taɓa zakarinsa ya ce je kai sallaka. Wani ya alwala ya taɓa zakari ya ce sake alwala. To wanne za ka bi? Wani ya yi alwala ya wanke kafarsa, wani ya yi alwala ya yi faruwa a kafarsa. Wanne za ka bi? In aka dinga kawo maka irin waɗannan sai malamai. Annabi ya ce wankan juma'a wajibi ne. Wataƙila shekaran jiya waccan kayi juma'a ba kai wanka ba, ka ga ba ta yi ba kenan. Malamai suka ce ba wajibi yake nufi ba, yana nufin sunna ne. To za ku ga yau mun daɗe, ina sana aka daɗe, har da na sati mai zuwa ne. Muna wajen musabaka rana ita yau. Eh, shi yasa muka daɗe. Mun yi hadda na sati mai zuwa, sai mu haɗu a wajen musabaka. Kar mutum ya sakaci, sati ɗaya ne. Eh, kamar rana ita yau wata nan zaka ji mun ce musabaka ta wuce. Jama'a mun gane wannan ko? Saboda haka ayi haƙuri mun ɗan wuce lokaci. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace.